Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. A masoyanmu, da fatan kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allahu a cikin wannan sabon bidiyo namu za mu kawo muku sabuwar fassara mai suna Tsohon Ƙarfe, wanda sabon jarumi ne kuma Indiya Hausa, wanda Sultan suka fassara kuma suka fitar muku da shi. Insha Allahu mu kuma a yau za mu kawo muku shi a wannan tasha tamu. Idan kai baƙo ne baka taɓa zuwa ba, ya kamata ka biyo mu tun daga farkon bidiyo har ƙarshe domin ka ga yadda ake yin kallo ba tare da an samu wata matsala ba. Mu wannan channel namu yana ɗauka muku nauyi ne fina-finai waɗanda ba sa hawa akan YouTube, to mu kuma iya su muke kawo muku, kuma wanda ma suke hawa a YouTube ɗin muna kawo muku, amma mu ba mu hawa su akan YouTube saboda me? Saboda doka ne, mu kuma muna bin doka domin mu samu mu zamna lafiya. To insha Allahu idan ka biyo mu tun daga farkon bidiyo za ka amfana kuma za ka ga yadda ake yi. A misali za mu buga maka da YouTube, kamar kullum muna buga misali ne domin mutane su gane cewa yadda ake yi. A yau idan ka duba, idan ka shiga akan YouTube ɗinka, zai kawo ma wannan fuska. To idan ya kawo maka wannan fuska, abun da za ka yi shine za ka danna sunan rubutu. To amma kamin mu wuce wuri, idan kai sabo ne baka taɓa zuwa channel namu ba, kada ka manta kai muna subscribe kuma kai mana liking ɗin bidiyo, domin suna taimaka ma bidiyo matuƙa gun YouTube su taimaka su yaɗa shi zuwa wa'insu al'umma da ba su taɓa gani ba. To insha Allah idan wannan bidiyon da ya burge ka, kada ka manta da kai liking. To abin da za ka yi shine za ka danna alamar sunan bidiyo, gashi kamar haka, kana dannawa zai kawo ma wannan fuska. To idan ka duba a nan, wannan shi ake ce ma link, kuma wannan shi ne ake ce ma description, to wannan shi ake ce ma link. Misali a wani rubutu ka gani alamun buloli a kansu, su ne link, su za su taimaka ma gun yin kallon bidiyo. Misali kana ɗaukar ɗaya zai kai ka ya zuwa inda za ka yi kallo. To kamar yadda kuka gani, a kwanan nan ba ma ɗora ma bidiyo mot de passe, kawai muna sakin su ne kawai ba tare da mot de passe ba, kuma ba ma musu tsawo kamar yadda muke musu a da. To insha Allah a duka dai a gurin wasu matsaloli ne da haka muke yi haka nan. To idan bidiyo ya buɗe maka wannan fuska, idan za ka duba nan, za ka iske image da ke kan bidiyo, gashi kamar haka. Sannan za ka ga alamar nan play, wurin kallo. Sannan idan ka duba nan za ka ga alamar mashi na saukewa. Idan ka duba nan kuma akwai ɗigo guda uku. Nan kuma alamar email ɗinka idan yana da hoto. Idan baya da hoto kuma za ka dai iske alamar email ɗinka da akan kan mutum. Idan ka duba nan kuma shine sunan bidiyo Tsohon Ƙarfe, nan kuma wurin saukewa ne akan waya. To misali idan ka danna wurin saukewa, zai kai ka ne akan Google, zai kai ka akan Google Drive. To a can Google Drive can zai baka damar za ka yi kallo. Idan ka duba a nan za ka iske alamar downloading, kana danna ta gashi kamar haka, nan copy link, nan kuma télécharger. To idan ka duba a nan ka ga a bidiyo ya buɗe mana. Ka ga bidiyo ya play ya buɗe mana. Idan ka duba nan kuma za ka ga alamar gun da ake régler. Idan ka duba nan zai kawo maka nan vitesse, nan kuma zai kawo maka audio. To nan audio automatic, nan kuma vitesse normal. Idan ka danna vitesse, ma'ana za ka iya ƙara mai sauri ko kuma ka rage mai sauri. Duk dai yadda dai ya ma nan za ka hakan za ka yi. To a nan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyo mai suna Tsohon Ƙarfe a fassarar Sultan. A sai wani bidiyo idan Allah ya haɗa mu. Ku dai ku kasance da mu, insha Allah akwai fina-finai waɗanda na tabbata ba ku kallon su ba. A fina-finai sababbi wanda ba ku taɓa kallo ba ko da ma akan group WhatsApp. Insha Allah ku dai kasance da mu a wannan tasha tamu mai suna Gulma TV. Insha Allah mu kuma za mu dinga kawo muku sababbin fina-finai wanda ba su hawa akan YouTube.